Ga muhimman abubuwan da suka faru a cikin Najeriya a cikin satin nan a taƙaice. Na farko, hukumar ASUU fa sun ce suna cikin mamaki duba da yadda ɗalibai da yawa suke fitowa da matakin first class a private universities. Gaba, an ci soke kimanin 'yan Najeriya 170 daga ƙasar Libya za a mako tsara da su Najeriya. Sai na gaba, Bola Ahmed Tinubu ya ƙulla wa 'yan Najeriya kyakkyawar alaƙa da ƙasar Faransa, inda aka yi wa Najeriya signing contract guda biyu. Na farko akan ci gaban gine-gine, wato infrastructure, sai kuma na biyu akan harkar agriculture ne dai. Akwai haka da suka danganci ɗalibantaka da sauran abubuwa. Ban ga abin da ya danganci wai za a ɗauko sojin Faransa a kawo su arewacin Najeriya. Na ga wasu na tambaya, amma ban sani ba ko an ɓoye shi a wani wajen ne. Amma dai waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwa guda biyu da aka tattauna. Sai na gaba, Bola Ahmed Tinubu ya so ya asasa sabuwar dokar canjin harajin da ta razana gwamnonin Arewa. Wasu daga cikin su irin gwamnan Maiduguri fa, Professor Babagana Zulum, ya ce shi ba zai ma iya biyan albashi ba idan aka canja wannan doka. Manya-manyan malamai irin su Sheikh Abubakar Salihu Zaria fa sun fito sun nuna rashin jin daɗin sa a bisa hukuncin da Barau Jibrin yake shirin ɗauka. Ba iyaka malamai ba ko kuma gwamnoni wannan magana ta ɓata wa rai ba. Mutane da yawa daga cikin arewacin Najeriya, matasa da yara, sun fito sun yi zanga-zanga kamar yadda kuke gani. Daga cikin sanatocin kudu fa sun ce ko ana so ko ba so sai sun asasa wannan dokar canjin haraji kamar yadda kuke gani. Sai na gaba, hukumar EFCC sun yi kaman da ba su taɓa yi ba domin sun kamo gidaje 753 tamfatsa tamfatsa, wasu ma hawa uku ne, wanda aka rasa gano mai su kamar yadda suka faɗa. Daga baya dai wasu masu bincike da kuma masu dai bin ƙwaƙwafin sun alakanta waɗannan gidajen da tsohon gwamnan babban bankin Najeriya, wato Emefiele. Daga baya dai da mutane suka fito suka yi hayaga fa, an sauke ko in ce an yi suspending ɗin wannan sabuwar dokar harajin da ake so a aiwatar a Najeriya. Wasu ko daga cikin ofis ɗin Baba Bola Ahmed Tinubu sun buƙaci gwamnan Borno da ya dinga amfani da hular tunani kamar yadda gidan Sahara Reporters suka rawaito allegedly. Sai na gaba, Baba Bola Ahmed Tinubu ba wai a iyaka Faransa ya je ba, ya je South Africa inda aka kulla sabuwar alaka tsakanin Najeriya da kuma ƙasar South Africa. Ɗaya daga cikin abin da ya faru shine yanzu a sauƙaƙe wa 'yan Najeriya ko 'yan South Africa masu son su ziyarci ƙasar domin yawon buɗe ido domin an kulla sabuwar alaka. Sai na gaba, bacin da surutu ya surutu kan babban bankin Najeriya fa sun fasa tura ma'aikatansu 1,000 ritaya. Sha cikin wannan labarukan da suka faru a Najeriya a cikin satin nan, wanne ne daga cikin su ya fi ɗaukar hankalin ko kuma ya fi ba ku mamaki? Ma haɗe a kan sashen Allah sa mu dace. Ga muhimman abubuwan da suka faru a cikin Najeriya a cikin satin nan a taƙaice. Na farko, hukumar ASUU fa sun ce suna cikin mamaki duba da yadda ɗalibai da yawa suke fitowa da matakin first class a private universities. Gaba, an ci soke kimanin 'yan Najeriya 170 daga ƙasar Libya za a mako tsara da su Najeriya. Sai na gaba, Bola Ahmed Tinubu ya ƙulla wa 'yan Najeriya kyakkyawar alaƙa da ƙasar Faransa. Na farko akan ci gaban gine-gine, wato infrastructure, sai kuma na biyu akan harkar agriculture ne dai. Akwai haka da suka danganci ɗalibantaka da sauran abubuwa. Ban ga abin da ya danganci wai za a ɗauko sojin Faransa a kawo su arewacin Najeriya. Na ga wasu na tambaya, amma ban sani ba ko an ɓoye shi a wani wajen ne. Amma dai waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwa guda biyu da aka tattauna. Sai na gaba, Bola Ahmed Tinubu ya so ya asasa sabuwar dokar canjin harajin da ta razana gwamnonin Arewa. Wasu daga cikin su irin gwamnan Maiduguri fa, Professor Babagana Zulum, ya ce shi ba zai ma iya biyan albashi ba idan aka canja wannan doka. Manya-manyan malamai irin su Sheikh Abubakar Salihu Zaria fa sun fito sun nuna rashin jin daɗin sa a bisa hukuncin da Barau Jibrin yake shirin ɗauka. Ba iyaka malamai ba ko kuma gwamnoni wannan magana ta ɓata wa rai ba. Mutane da yawa daga cikin arewacin Najeriya, matasa da yara, sun fito sun yi zanga-zanga kamar yadda kuke gani. Daga cikin sanatocin kudu fa sun ce ko ana so ko ba so sai sun asasa wannan dokar canjin haraji kamar yadda kuke gani. Sai na gaba, hukumar EFCC sun yi kaman da ba su taɓa yi ba domin sun kamo gidaje 753 tamfatsa tamfatsa, wasu ma hawa uku ne, wanda aka rasa gano mai su kamar yadda suka faɗa. Daga baya dai wasu masu bincike da kuma masu dai bin ƙwaƙwafin sun alakanta waɗannan gidajen da tsohon gwamnan babban bankin Najeriya, wato Emefiele. Daga baya dai da mutane suka fito suka yi hayaga fa, an sauke ko in ce an yi suspending ɗin wannan sabuwar dokar harajin da ake so a aiwatar a Najeriya. Wasu ko daga cikin ofis ɗin Baba Bola Ahmed Tinubu sun buƙaci gwamnan Borno da ya dinga amfani da hular tunani kamar yadda gidan Sahara Reporters suka rawaito allegedly. Sai na gaba, Baba Bola Ahmed Tinubu ba wai a iyaka Faransa ya je ba, ya je South Africa inda aka kulla sabuwar alaka tsakanin Najeriya da kuma ƙasar South Africa. Daga cikin abin da ya faru shine yanzu a sauƙaƙe wa 'yan Najeriya ko 'yan South Africa masu son su ziyarci ƙasar domin yawon buɗe ido domin an kulla sabuwar alaka. Sai na gaba, bacin da surutu ya surutu kan babban bankin Najeriya fa sun fasa tura ma'aikatansu 1,000 ritaya. Sha cikin wannan labarukan da suka faru a Najeriya a cikin satin nan, wanne ne daga cikin su ya fi ɗaukar hankalin ko kuma ya fi ba ku mamaki? Ma haɗe a kan sashen Allah sa mu dace.